بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله جل وعلا ذو الأسماء الحسنى والصفات العلى، والصلاة والسلام على حبيبه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اهتدى. أما بعد، يا أيها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai a haƙuri da yadda muryan ke fitowa, mura ya kama ne sosai. Inda muke ɗorawa a yau, tare masar sahaba wa ridwanullahi. Haramcin zagin sahabbai, yardan Allah ya tabbata a gare su. In mun ce sahabbai, jam'in sahabi. Ainihin kalmar sahabi a yaren Larabci shine aboki, sahibi, abokina, wani sahibu fulanin, wani abokin wani. Amma a ɓangaren ma'anar sahabi a bayanin malamai, sahabi shine mutumin da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya yi imani da shi. Duk wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya yi imani da shi, to shi ne sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma wani abu zai iya tasowa. A cikin mutanen da suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sun ce sun yi imani da shi, akwai munafukai. Su ma suna da rawani irin na sahabbai? Amsa a'a. Me yasa? Tunda suna sallah tare da shi, suna zuwa yaƙi tare da shi, suna zuwa zana'ida tare da shi, duk abin da zai yi su ma suna wurin ana yi da su. Don menene ba za a naɗa musu rawanin sahabbai ba? Dalilin da ya sa ba za mu naɗa musu rawanin sahabbai ba, saboda wajen tarihi mun ce sahabi shine wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya yi imani da shi. Su kuma ba su yi imani da manzon Allah a zukatansu ba, a baki. Abin da ya tsaya a baki ba dalilin a dogara da shi ba. Saboda haka Allah mai girma ɗaukaka a cikin Alƙur'ani ya fallasa su da cewa wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wal yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Akwai daga cikin mutane wanda zai ce na yi imani da Allah, ko suna cewa mun yi imani da Allah da ranar lahira, sai Allah ya ce wa ma hum bimu'minin, su ba. Allah ya ce yukhadi'una Allah wallazina amanu, suna yaudaran Allah ne da manzon Allah da sahabbai. Wa ma yakhda'una illa anfusahum, ba kowa suke yaudara ba sai kawunansu. A wannan muna gane cewa su munafukai da suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ce sun yi imani da shi a bayyane, su ba masu imani. Tunda su ba masu imani ba ne da nassin Alƙur'ani, to Allah da suka ce sun yi imani da shi ya ce ƙarya suke yi, ba su yi imani da shi ba. Yanzu kenan kaman ka ce su Abu Jahal, kafiran da suka yaki Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda suke a bayyane su sun bayyana da cewa su kafirai ne, waɗannan kuma sun ɓoye kafircin a ɓoye suna bayyana da musulunci a bayyane. Wannan yana nuna cewa da su da su duka ne. A'a, a wani gefen ma goma kafiran da suka bayyana da kafircin, saboda idan an je ranar alkiyama Allah ya ce innal munafiqina fi darakil asfali minan nar. Munafukai suna cikin rufin ƙasa ƙasa na wuta a ranar alkiyama. Idan wannan shine abin da zai faru a ranar alkiyama, to ai wanda ya Yin imani da manzon Allah ya bayyana da kafircinsa, ya yi yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam a bayyane da ɓoye, wannan ya fi samun sauƙin azaba fiye da wanda ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya yi imani da shi, amma a zuciyarsa yana yaudara, ba gaskiya yake. Idan ka fahimci wannan da kyau, to duk mutumin da yake nuna cewa ya yi imani da Alƙur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma zai koma ya fake ya zagi sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan yana da ɗabi'a munafiki. Domin zagin sahabbai wata hanya ce da ake son a bi domin a zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam a zubar da mutunci. Idan mutum ya gaza sani yadda zai iya faɗa da kai gaba da gaba, sai ya faɗa da kusa da kai, sai ya zamo a madadinka yana faɗa da na kusa da kai. Kenan imani da manzon Allah na gaskiya dole ya zamanto yana haɗawa da yarda da girmamawa ga sahabban da suka taya Annabi sallallahu alaihi wasallam isar da saƙon Allah. Ba shi kaɗai ne yake ɗaukar makami ya je ya yaƙi mutane ba in dalili ya kama. Ba shi kaɗai yake zuwa ya wa'azi ba. Kana iya sanin cewa idan mai wa'azi zai yi wa'azi, ba kowanne zai saurari wa'azin ya yi imani da shi, shi ma jikin shi ba zai yi ba. Tayyib. Tahrim sabbi sahaba, karatun mu a yau haramta zagin sahabbai ridwanullahi alaihim. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, la tasubbu ashabi, kada ku zagi sahabbaina. Walau anna ahadakum anfaqa mithla Uhudin zahaban, da ɗayan ku zai zamo yana da dukiya da yawa har ya ciyar da kamar dutsen Uhudu na zinari, ma balaga madda ahaduhum, ba zai ko kai daidai da ɗayansu ba, kai wala nasifahu, ko rabin shi ma ba zai kai. Da a ce wani mutum da ya rayu bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, shi bai ga manzon Allah ba, amma ya ga sahabbai, sai ya zagi sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da mutumin ba zai zama mutum na ƙwarai ba. Haka kuma manzo a wannan hadisin a bayyane yake nuna cewa da wani mutum zai zamanto yana da dukiya, dukiyar yana da yawa sosai, dutsen Uhudu, wanda ya je aikin hajji ya ga dutsen Uhudu. Daidai akwai hakan dutsen ya kusa unguwar ƙaton dutse ne. To da za ka ciyar da zinari, ka ce kana da zinari ya kai girman wannan dutsen Uhudu, sai ka ɗauka duka kaya bayar saboda Allah, da ba za ka kai darajar sahabi ne ba, kai ko rabin sa ma, in ji manzon Allah. Kar ka manta cewa zinari na da tsada ba. Za ka ga ɗan zobe kawai kuɗin shi na da yawa sosai. Abun kunne kawai na mata za ka ga yana da tsada sosai. Kenan idan a ce zinari ya kai kamar girman kofin nan, ai kaga kuɗin shi ba kaɗan ba ne. Da zai kai kamar masallacin nan, ya za ka wadata kuɗin sa? Yana da yawa. To ko ya kai kamar a ce rabin unguwar nan, kana da zinari ya kai rabin unguwar nan, ka kwashe ka bayar saboda Allah, ba za ka kai darajar sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ko rabin shi. Wannan zai wayar da kanka cewa darajar sahabin manzon Allah a idon manzon Allah ba ƙaramin daraja. Idan wani mutum wanda manzon Allah yana ganin darajarsa sosai, kai kuma kana ganin mutum ba mutum mai daraja ba ne, ba mutumin kirki ba ne. Hanya zai yi a ce kun tara hanya ɗaya da manzon Allah? Kai kana ganin darajar babanka sosai, kana mutunta shi. Wani kuma yana nan shi baya ganin darajar babanka, abu kaɗan zai iya zagin baban. Ban yi tsammanin za ku iya buɗe ba. Ko ku me za? Saboda baya son baban. To ya wanda baya son manzon Allah kuma kai maza. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, kuma tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, idza zukira ashabi, in an ambaci sahabbai na, fa amsiku, ku kame. Idan wani ya kawo wani magana da ya shafi sahabbai wanda zai iya yiwa a ce an yi mummunan sharri a kansu, bakinka.
Wa idza dhukira nujum, in an ambaci taurari, fa amsiku, gani. Idan an kawo magana akan taurari, wani ya ta kawo bayani yana so ya koya muku duba da taurari, ko da wa idza dhukira al-qadar fa amsiku, in an ambaci kaddara ku gani. Idan an ce Allah ya kaddara kaza ya faru, bakin ka kar ka ne kar ka cewa to ai da an yi kaza to da kaza bai faru. Duk abin da kaga ya faru, Allah ya kaddara abin zai faru ne, ba kuma wanda ya sai hana faruwa. Saboda haka zama lafiyar ka shine ka sallama hukuncin Allah. وقال الإمام الذهبي رحمه الله: إنما يعرف الصحابة، إنما يعرف الصحابة رضي الله عنهم من تدبر أحوالهم. Imam Zahabi rahimahullahu ta'ala ya ce, abin sani kawai wanda ke iya sanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya san mutuncinsu shine wanda ke la'akari da halolinsu. Wanda ya la'akari ya san cewa sahabbai sun yi abubuwan mamaki na bajinta wajen kare manzon Allah da kuma ba shi iko ya karasa saƙon. Misali, za mu zo mu shiga, za ka riƙe jin abin da suka yi na mamaki. Lokacin da manzon Allah sun fita zuwa hijira da shi da ne yana zuwa sai su manzon Allah bayan da ya sai shi ya tura gidansa. Ya amince sa kifiyan ya kashe shi, manzon Allah ya rayu. Idan dai ka kalla ire-iren aikin da mutanen nan suka yi kafin manzon Allah ya isa da saƙon nan, idan an ce maka su a musulunci mutanen banza ne, in kai ma mai hankali ne ka sani faɗin magana shi ne mutumin banza ba su ba ne. Saboda duk wanda ya kamata su taka sun taka. Kuma za ka yi mamaki, ba wai tsakanin shi da su ana yi irin tsarin sarakuna guda ba, a ce shi sarki yana gefe, ba haka ba ne. Abubakar surkin shi ne ba, matan shi Aisha Abubakar babanta ne, matar shi Hafsa Abubakar babanta ne. To kuma su sun fi girmama shi, suna amincewa duk abin da zai same su ya same su, su sun shi ya tsira. Haka suka riƙa rayuwa tare da shi. Bisa billahi, duk mutanen nan ba su zama su masu daraja wajen taya manzo Allah ita da saƙon Allah, duniyar musulunci ta ga mutuncin su ba, wa ya kamata a ga mutuncinsa? Manzo alaihi salatu wassalam, no, Imam Az-Zahabi rahimahullahu ta'ala ya ce, abin sani kawai wanda ke sanin su waye sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mutumin da zai riƙa yin la'akari da halolin sahabbai, ya san tarihinsu, ya san guraben da suka riƙa biyu a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana ba sahabbai suna tafiya, sun je su wuce wani wuri, sai ɗaya daga cikin su ya gewaya wani, ya zagaya ya zagaya sai ya wuce. Sun ce, me yasa kai? Ya ce, saboda wata rana ba mun so mu wuce da manzon Allah, na ga shi ma yayi shi ne ni ma na yi. Gari yadda suke kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su damuwar su kawai a ce manzon Allah yana raye lafiya kalau. Wata mata an kare yaƙin, an ta shigar da gawarwaki, ana zuwa da gawarwaki a Madina, sai tana tambaya, sai a ce mata an kashe wani, an kashe wani. An gama kirgawa sai ta ce ba shi ne damuwar ta. Me ya damuwar ki? Ta ce ya lafiyar manzon Allah. A ce ba kai manzon Allah ba lafiya ba. Duk damuwa in manzon Allah shi yana rayuwa ba. Hankali ya kwanta. Wajen yaƙin Uhudu ya rikice, wani ya kama hanya yana komawa, wani ya tare shi, ina za ka je? Ya ce ai yaki ya kare. Me ya faru? Ya ce to an kashe manzon Allah, tun da an kashe shi me za mu tsaya yi kuma? Sai ya ce an kashe manzon Allah ne kuma kana dawowa, mu za mu je abin da ya kashe manzon Allah ya kashe mu. Irin haka ne sahabbai da manzon Allah suke rayuwa. Kana yin yaya ka iya kwatanta wani mutum kuma irin su? Mutanen nan sun amince su rabu da dukiyarsu, su rabu da iyalan, su rabu da duk ransu, sun amince su ba da shi manzon Allah ya rayu.
Idan sun yarda manzon Allah ya rayu su su mutu, me kake so su yi kuma da soyayya? Tayyib. Wa ba'da mautihi, ya kuma kiyaye irin yadda suka riƙa jin guraben Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan mutuwarsa. Min al-musabaqa ila al-iman, inda suke rige-rige zuwa aikata aikin imani. Wal mujahada lil kufar, yadda suke ta jihadi. Ba wai bayan manzon Allah ya rasu sun huta ba ne. A'a, bayan manzon Allah ya rasu sun ƙara kwari ne, himma suka ƙara. Domin mutanen musulun kaza lokacin da manzon Allah ya rasu sai sun ce yanzu su ba za su yi musulunci ba kuma. Sun bar musulunci tun da ba manzon Allah. Nan take Abubakar da manyan sahabbai aka shirya taro, aka tattauna a je a sami su, dole su dawo su musulunci. Ko manzon Allah ya bar duniya, musulunci yana, musulunci bai bar duniya ba, musulunci yana, kuma ana musulunci don Allah ya saboda haka dole su dawo su musulunci. An je an yi ta yaƙi an ga kai mutane. Wa nashr din, da yadda suka yada addini, wa zahar shi'air islam, da yadda suka bayyanar da alamomin musulunci, wa ilahi kalmatillah wa rasulihi, da ƙoƙarin da suka yi wajen ganin cewa sun ɗauka kalmar Allah da manzon sallallahu alaihi wasallam. Wa ta'alimu fara'idihi, da inda suka koyar da farillan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi, da sunnoninsa. Wa laulahum, malam ya ce da ba don sabon manzon Allah ba, ma wasala ilaina min ad-din aslun, da asalin addinin musulunci nan bai zo gare mu ba. Wala far'un, ko ɓangaren addinin musulunci nan da bai zo gare mu ba. Wala amilna, wala allamna, da ba mu sani, da ba mu san komai ba, min al-fara'i, daga farillai, wa sunan, da sunnoni, sunnatan wala fardan, sunnatawa ko kuma fariltawa, da ba za mu sani ba. Wala alimna, da ba mu san min al-ahadith, daga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam na komai ba, wal akhbar shay'an, da ba mu san komai ba game da tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin lokacin da ya rasu ya bar sahabban nan ne, su sahabban nan su ne suka haddace Alƙur'ani suka riƙa faɗin mutane, su ne suka haddace hadisai suka riƙa faɗin mutane, su ne suka kiyaye irin yadda manzon Allah ya yi sallah sun nuna wa mutane, suka kiyaye da ya alwala sun nuna wa mutane. Duk abubuwan addini da ayyukan ibada da manzo ya riƙa yi, su ne suka gani suka riƙa faɗin mutane bayan shi ya bar duniya. Wannan ya ƙara nuna maka wawancin masu cewa za a bauta ma Allah da Alƙur'ani ne a ƙyale sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Alƙur'ani da kashi ba daga bakin manzon Allah a garbi. Ba wai Allah na je ko Alƙur'ani daga zuwa ga. Ba wai an kawo Qur'ani kamar yadda kake ganin sa littafi yanzu ne, ba haka ne ba. Manzo Allah ne yake faɗi ya ce Allah ya ce kaza. In ya karanta sai ya ce wannan Alƙur'ani ne, Allah ya ce kaza. Shi manzon Allah ne kuma shi ne zai ce ku riƙa yin kaza, ku bar kaza. Duka daga baki ɗaya yake fitowa. Ina kake da daman ka ce ɗaya gaskiya ɗaya ƙarya? In ka yarda da ɗaya to ka yarda da ɗaya. In ba ka yarda da ɗaya ba, ɗaya ma ba ka yarda. Allah ya sa mu dace. Na'am. Faman ta'ana fihim, duk wanda ya riƙa sukan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aw sabbahum, ko ya zage su, fa karkara da min addini, hakika ya daga addinin musulunci nan. Wa marika min millatil muslimin, ya gudu daga hanyar musulmi, ya fita guda ya ƙyale hanyar musulmi. Da anna ta'an, domin suka, la yakunu, baya kasancewa, illa an itiqadin, sai bisa kurtawa, musawihim, idan mutum yana kura daidaiton shi da su. Domin idan misali zan zo in zagi wanda yake, in zo in zage gona, in ce misali abin da gona yana yi ba daidai ba ne, ya bai yi kaza, bai yi kaza ba, ya yi kaza, ya yi kaza, zai yi har da tunanin ya iya fahimta na abin da gona bai yi nan ba kuskure ne da biya. Allah ya sa an fahimce ni. In ka gane wannan, to wanda ya zo yana sukan wani sahabi, yana ganin a zuciyar shi har ga Allah fahimtar shi, sahabin nan ba mutumin kirki ne. To duk wanda kuma zai ga zai kalli sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ba mutumin kirki ba, ya fi kowa lalacewa. Sabon manzon Allah adalai ne, mutanen kirki ne.
Wanda ya ƙi su shine mugu, ba mutumin kirki ba, mutumin banza. Tayyib, idan wani mutum ya zo yana ƙoƙarin sukansu, musamman wanda bai yi zamani da su ba, zai iya yiwa da farko dai ka fahimci cewa yana ganin da shi da su kaɗai ne. Ba zai yi haka. Ba zai yi a ce wannan lokacin da Alƙur'ani yake saukowa yana nan, lokacin da manzon Allah yana karantar da mutane yana nan, lokacin da manzon Allah yana zuwa yaƙi yana nan, duk abin da aka yi na shan wahalar kafa musulunci yana nan, a ce da shi da kai da ka zo daga baya ku yi daidai, hankali ma ba zai karɓa ba. Da ɗaya hankalin mahaukaci ne. Wa izman haƙiƙin kuma dole zai zama ko mutum na iya suka sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai mugun mugun tunani tare da shi na rikon juna a zuciya, yana adawa da su fihi. Wa in kana ma zakarahu Allah ta'ala, da rashin amincewa da abin da Allah ta'ala ya ambata fi kitabi, cikin littafin sa, min sana'i alaihim, na yabon da ya yi ma sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa fada'ilihim, da falalansu, wa manaqibihim, da matsayinsu na daraja, wa hukuhum, da kuma nuna soyayya a gare su. Wali Allah kuma saboda su sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam afdal wasa'il al-ma'thura, su ne suka fi zama wayar da na hanyoyi wanda aka riga ganowa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wal wasa'il su ne tsakiya min al-manqul wajen cirowa, domin duk wanda bai ga manzon Allah ya zauna da shi ba, bai ji Alƙur'ani daga bakin manzon Allah ba, dole ya ji daga bakin su. Wanda bai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu tare da shi ba, bai taba ganin manzon Allah yana sallah ba, ya gani a wajen su. To idan su ba mutanen kirki ba ne, ina makoman Alƙur'ani kenan? Allah ya sa an fahimce ni. Idan misali a ce wani ya zo ya baka labarin cewa wani ya ce kaza, kuma shi wanda ke baka labarin nan a wajen ka makaryaci ne, zai iya yiwa a ce magana ta zamo gaskiya? Tayyib. Walwatan bilwasa'i, mutum ya zamo yana suka akan wanda ya ɗauko labari ya kawo, ɗa'an al-asal, yana suka ainihin wanda aka ɗauki labari daga gare shi. Domin idan sahabi ya ce maka manzon Allah ya ce kaza, manzon Allah ya aikata kaza, idan a wajen ka shi sahabin magana nan nashi ba gaskiya ba ne, to abin da kake nufi shi da kai shi ma manzon Allah magana ba gaskiya ba ne. Idan dai gaskiya ne ka yarda da shi, to dole ka yarda da wanda ya zauna tare da shi. Ba zai yiwu a ce manzon Allah ɗan saƙon Allah kuma yana zama da mutanen banza ba, dole abokan zaman shi mutanen kirki. Wannan kuma abu ne wanda yake a bayyane. Ko kai ne yau idan kana so a wajen gwamna kuma kana kallon duk kwamishinonin shi mutanen banza ne, abinda dole gwamna zai iya fahimta ka shi ma a wajen mutumin banza ne, saboda haka ba zai zarge ba. Tayyib, malam ya ce wa haza zahirun, wannan a bayyane yake, liman tadabbara, ga wanda ya yi la'akari da shi. Wa summa min nifaq, ya kuma fita daga munafinci, wa zinadiqa, da kuma zindiƙanci. Mun ce zindiƙanci, mutum ya riƙa bayyanar da musulunci amma a zuciyar shi akwai kafirci. Wal ilhad, da karkacewa an aqidati, daga aqidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutumin ya zamo nashi aqidan babu kyau. Akal ƙari, dan uwana mai karatu, in ji marubucin littafin nan. Wa ba'da hadha tamhid, bayan wannan shimfiɗan al-mubarak mai albarka, allazi qaddamnahu, wanda muka gabatar da shi, tazkiratan, don ya zama tunatarwa, liman kana lahu qalban, ga wanda ke da zuciya mai kyau, irin zuciyar mutanen kirki masu hankali, aw alqa sam'a, ko ya miƙo jinsa domin ya je fahimta, ko huwa shahida, alhalin yana halarce da hankalinsa kan abin da yake sauraro, wannan shimfiɗan zai masa amfani. Nusarul khutuwa wa nusarul khata, malam ya ce za mu yi saurin taku, linattaqi ala safhat, domin mu haɗu da shafuka Kadima masu zuwa, ma'a khairil qurun, tare da alkhairin karnoni al'ula na farko, al-mufaddala, waɗanda su ne suka fi daraja, sun fi falala. Na ta'arrafa, domin mu san ala ahwalihim, halolin su sahabbai, wa siyarihim, da kuma tarihinsu. Wa nu'aishu, mu samu dama rayuwa, min khilal tarikh, ƙarƙashin tarihi as-sadiq na gaskiya, mishwarun hayatihim, inda muke riƙa duban rayuwarsu muna shawartuwa da shi. Fa inna lahum nu'utan, lalle su suna da alamomi zahiratan na bayyane, wa alaman, suna da alamomi shahiratan shahararru, yanqadu limuwalatihim al-uqala, wanda yake jawo masu hankali domin yin koyi da su da zamowa daidai da su wajen irin abin da suka aikata, wa salihun, da bayin Allah nagartattu. Wa yaqtuhum ash-shuhada, su sahabban nan fa irin ɗabi'unsu za a kai a ranar alkiyama, za ka ga masu shahada suna sha'awar irin matsayinsu. Wannan biyun annabawa ma suna sha'awar irin ɗabi'an da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi. Ko ba komai saboda soyayya saboda Allah. Soyayya da sahabbai suke yi saboda Allah zai baka mamaki. Idan ka ɗauki soyayyan ka aje da irin soyayyan da mutane ke yi tun tuni har zuwa yau har a busa ƙaho, ba za ka samu masu irin soyayya irin nasu ba. Sahabi yana jin kishin ruwa kamar zai mutu, an kawo mishi ruwa zai sha, sai ya tuna wani sahabi yana nan yana jin kishi ya fi shi jin kishi, sai ya ce shi ba zai sha ba. Ko kubewa bai, ya ce a kai ma wani ya fi shi jin kishi. Da aka je wajen wani, shi ma yana jin kishi sosai ba kamar zai mutu. Sai ya tuna wani sahabi dan uwan shi kuma ya ce ya fi shi kishi, ya kai shi ya sha. Shi ya koma ce ya mutu, wancan dan uwan shi musulmi ya mutu. Da aka kai ma wancan, shi kuma ya yi tunanin wannan na farko wanda shi ne aka fara kawo mishi, ya ce ya fi jin kishi, ya kai mishi. Kafin a zo kan shi ya mutu, kishi ya kishi. An yi sauri a kai ma na biyu, shi ma kishi ya kishi. Kafin a zo kan na uku, shi ma kishi ya kishi shi. Ka gaya mu masu irin wannan soyayya duk duniyar da aka. Saboda haka duk mutumin da sahabbai ba su zama mutanen kirki a wajen shi abun koyi ba, ba musulmi gaskiya ba ne. Arne ne. A bayyane ne kawai yake yin musulunci, amma a zuciyar shi ba musulmi ba ne. Tayyib. Rijalun mu'minun, mazaje ne masu imani. Wa nisa'un mu'minat, da mataye masu imani. Ya Allahu bihim al-ard, Allah ya tsare ƙasa da su, domin a da ƙasa tana lalace kafin a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya zo ya riƙa yin wa'azi. Makiya son gaskiya, makiya gyara suka yi ƙoƙari su yaƙi manzon Allah su hana shi wa'azi. Sai sahabban nan suka taya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ba da rayuwarsu domin manzon Allah ya isar da saƙon Allah, sai ƙasa ta gyaru. Kaga ai da su ne Allah ya gyara ƙasa ke. Tayyib. Bawatinihim ka zawahirihim, cikinsu kamar wajensu ne. Bal ajla, a'a, ya fi bayyana. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam lamarin su zai baka mamaki, ba sa fuskar biyu. Dukkan da ba zai yi a gaban ka ya bi ka ya koma baya ya ci ci amanan ka zafi ba ya. Idan ka yi ba daidai ba, ya mutu ya fito ya faɗi ba ka yi ba daidai, abin da ka yi a kan zai faɗi. Da dai an ka yi ya cire kan mutum ka cire kan shi, amma ni ba zai mutunce ka ba. Zai faɗi ba gaskiya. Shi yasa malam ya ce cikin su kamar wajen su. Ba sa na ciki daban, na waje daban. Yanzu mutane da yawa na ciki daban, waje daban. Wallahi wani ko shi da babban shi ne na ciki, balle masu gida. Yawa yawan masu gida da amma kai ma ka san kai ne gida, kai ma ka san na kusa da kai ciki daban, waje daban. Inda za a yi ta maka ko zuwa gaban ka daban, abin da za a yi a bayan ka kuma daban. Malam ya ce bal ajla, a'a, ciki ya fi bayyana ma. Wa sara'irihim, sirrin su ka A'ala a ya mafi daɗi. Wa imamuhum, himmomin su inda surayya can sama yake. Himman su ba kasa kasa ba. Himman su ya kai wajen taurari surayya. Can sama himman su take. Wanda himman sa ta kai can sama na kai na kama shi. Ya maka kasa kau sai ka yi haƙuri. Bal a'ala a himman su ya wuce wajen surayya ma. Da himman baka ila wuraren ƙasa suna son sabon mutum Allah. Ko ba komai suna rayar da ƙasa da yuni ba. Kullum dare suna cikin sallah. Suna kwana sallah da rana su yi azumi. Je wajen jihadi aikin addini. Ga su manne da zababben Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa tafrahu bihim amlaku sama, mala'ikun sama suna alfahari, suna farin ciki. Mala'ikun sama suna kallon su a matsayin nagartattun bayin Allah wanda suke aiki iri ɗaya. Mala'ikun ma'aikatan Allah a halice su da ibada. To suna jin daɗin sahabbai saboda sahabbai kullum a cikin ibadarsu. Nas'alullah azza wa jalla, muna roƙon Allah mai girma da buwaya a tawfiq ya ba mu dacewa ittiba'ihim, mu riƙa bin sahabbai, mu bi duk irin abin da sahabbai suke na addini. Wa ayyata alana Allah ya sanya wa min atba'ihim daga cikin mabiyansu. Wallahu ta'ala wa lahu, Allah ne shi kadai shi ne wali tawfiq. Wara ƙasar Allah ta'ala yana bin bayan ko taimakon wanda ke kan yana la'akari da manufan kai. Wa huwa ya hadisa shi yake shirarwa zuwa ga hanya madaidaici. An gama karatu nan ko? Akwai tambaya ko ɗaya? Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk wa salatu wa salamu ala rasulillah. Yau ya kamata mu rufe mu je hutun azumi kai gaskiya. Allah ya karɓa mana abubuwan da muka yi kuma ba mu ladan su. Allah ya sa aljanna makomar mu ce, Allah ya kare mu azabun wuta. Duk karatukan da muka yi tun daga farko har zuwa yanzu, Allah ya taimake mu ya amfana mu da abin da muke yi. Allah ya karɓi ayyukan mu kyawawa ya ba mu aljanna ya gafarta dukkan kurakuran mu. Insha Allah kenan idan mun dawo za mu kwana da tarihin Abubakar. Ina mu ko sai Allah ya gafarta mu.
Amin.
Ina tunanin na kila Abubakar ma. Kuma Allah ya sa na dawo sun ban dawo ko mu gafara. Allah ya ba mu aljanna.
Amin.
Akwai bayani. Akwai bayani. Ni na gama. Ba su kuwa. Kuma kamar ba kan.